والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu ranar Litinin 10 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 10 ga watan Maris, shekara 2025, shekara ta miladiyya. To, kafin mu fara tafsiri za mu yi tambaya daga matani na Al'ashmawi fi fiqh Maliki. Insha Allah daga gobe za mu shiga babu aqsamil miyah allati yajuzu minha alwudu. Aqsamil miyah allati yajuzu fiha alwudu. To, bil munasaba, ma'aikatan Water Board suna kukan cewa mutane a unguwanni sukan cire pipe na ruwa. Duk rashin ruwan nan da ake yi domin ɓarnar da wayansu ɓata gari ke yi na cire pipe pipe na ruwa a unguwanni. Wannan Kaduna Allah ya muna albarka da yawa, ga kogi ya wuce tsakaninmu, amma ana yawan wahalar ruwa a garin nan, bai kamata ka ba. Cikin sababban shine mutane suna gani ana cire pipe pipe na ruwa kuma suna shiru, ba sa kama masu wannan laifi kuma ba sa kai karansu. Shine ya kawo cikin wato wahalar rashin ruwa cikin ƙasar nan. Saboda haka mutane don Allah su yi hankali su daina barna. Hakanan pole pole na waya da batiri da ake sa na sola, mutane suna hawa, yara suna sata. Duk wannan ba ɗabi'a ba ce ta wayewa, balle ma a je mutum yanka cin haramun. To, tambayar mu ta yau, a'a, ba yaro zaka ba ba, a ba mu ya haƙuri sai gobe. Gobe za maka tambaya. A ba mu je dattijo da haka. To, matashin ma. To, kun san inda aka sani, in namiji ya shafi azzakarin shi da tafin hannun shi, koko da cikin yatsun shi, ko da gefen hannun shi, alwalar shi ta kare in namiji haka. Kuma an gina wannan hukunci ne a hadisin da aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Man massa dhakarahu fala yusalli hatta yatawadda", ko kuma "Man massa dhakarahu falyatawadda". To, in mace ce fa ta shafi farjinta?
Ba ta da alwala.
A'a, to amma dai inda za ka iya gyara maganarka.
Yi bayani. Ya yi bayani.
Ba ta da alwala. Shikenan, to ba ni, ba ni. Ba shi, ba shi, ba wannan, ba wannan, ba Allah. Me, mace ne ta shafi farjinta bayan ta yi alwala. Alwallanta na nan. To me altafat biha?
Eh, shikenan.
To yayi. Wato shi hadisi ne ya zo game da namiji. Man massa zakarahu fala yusalli hatta yatawadda. Wanda ya shafi azzaka, daga shafa sai malamai suka ce ai to da tafin hannu ake shafa, saboda ka in ya shafa da bayan hannu, hadisi bai magana haka ba, ba da bayan hannu ba ne, sai da tafin hannu shi ne ake shafa. Kuma yana magana namiji ne. To mace fa? Sai kuma suka ga akwai farik, akwai bambanci tsakanin namiji da mace, domin ita mace al'amarin nata ba a waje yake ba, a ciki yake. Shi kuma namiji a waje yake.
Saboda in mace ta shafa farjinta, ta shafa ci sama, to ai kamar ta shafa fatan jikinta ne, wannan babu komai. Amma kuma in ta yi wasa da kanta, har ta sa hannunta a cikin farji ta yi wasa, to wannan akwai alwala kanta. Allah ya saka ma da alheri. Saboda haka gobe za mu je babu aqsamul miyah allati yajuzu min alwudu, irin ruwan da ya dace a yi alwala da shi. To, tafaddal ya shekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
To, a wannan surat Maryam, mawdu'uhar ra'isi, abinda take kanu, abinda take koyarwa shine bayanu tanazzuhi Allah ta'ala an an yattakhidha walada. Cewa Allah ya tsarkaka da ya zama cewa ya riƙe yaro. Mun san ko cikin addinan da suke cewa Allah ya riƙe ɗa su ne Yahudu da Nasara, kuma yadda Allah ya gaya mana a suratul Tauba: wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. ذلك قولهم بأفواههم يداعون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون. Wato Allah ke ce mana Yahudu suna cewa Uzair dan Allah ne, kuma Nasara suna cewa Almasihu dan Allah ne. Wannan Allah ya ce magana ce kawai take fitowa daga bakin su, ba wata hujja. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabli, abinda suke suna kwaikwayo ne da mutane wanda suka kafirta kafin su, suke jingina da zuwa ga Allah. Su kuma da suka zo sai suka ga abinda suka fi so su jingina da zuwa ga Allah. Qatalahumullah, to Allah ya la'ane su da wannan aiki. Anna yufakun, to ya ake ma karkatar da su? Har da Yahudu da Nasara wanda suke da Taura da Injil, wanda a cikin ta kullum Allah na cewa God is one, your Lord is one. To jiya mun tsaya Allah na maganan wato kafurai, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, in aka karanta musu ayoyin mu bayyanannu, qala alladhina kafaru lil ladhina amanu, wa'anda suka kafirta sai su ce ma wa'anda suka yi imani, wa ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Kafurai sai sun ga yi ma mumunai gori, suna cewa to a tsakanin muku da ku wani ɓangare ne yafi alheri wurin zaman shi, yani masakinuhu, manzilin shi da komai wanda yake na rayuwar duniya, wa ahsanu nadiya, kuma wane ne yafi yan club, wane ne yafi yan wato masu hira, suwaye suka fi yawan jama'an? To shine Allah ya ba su ansa, ya ce wa kam ahlakna, ay kathiran, wannan kam ɗin nan litakthir, wa kam ahlakna min qablihim min qarn, so da yawa mun halaka kafin wayannan kafuran nan da suke ba da wannan misali, min qarnin ay ummatin min al-umam al-madiya, qarni yani mutane, al'umma da yawa. Allah ya ce nawa muka halaka, kuma ahsanu asasan, wayanda sun fi ku wayannan kafuran asas, yani malin mata'an, dukiya da kuma kayan gida, irin duk kayan abin nan jin daɗi na gida shine asas, irin su kujeri, su gadaje, su abun arika na gishin kina da kuma sauransu. Wari'iya, kuma sun fi ku manzar, sun fi ku kyawun sifa, siga ta jiki mai kyau, minan ru'ya, daga ru'ya. Fakama ahlaknahum likufrihim nuhlikuhum haula. To tunda mun halaka wayanda suka fi ku dukiya, suka fi ku kira jiki mai kyau, suka fi ku lafiya, muka halaka su don kafircin su, to kuma in kun kafirta haka nan za mu halaka ku. Saboda haka Allah ya halaka mutane, mun tuna da Qarun da Harun da Hamana, ga sunan Fir'auna ne, har yanzu ba a samu mai mulki irin na Fir'auna ba. Qarun har yanzu ba a samu mai kuɗi irin nashi ba. Domin Allah ke gaya mana wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihuhu latanu bil usbati ul quwa. Shi khaza'in da aka abun nan ɗin shi, dukiyar shi ta gwal da zinari, to sai manya wajen an ce mutum 40 suke iya ɗauka. To Allah ya ce mana qul man kana fi dalala.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Hatta.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
To aka ce ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce musu, man kana fi dalalati, wannan wanda ya kasance cikin bata, falyamdud, yani bi khabar, bi ma'ana al khabar, ay yamdud lahu rahman maddan, to lalle Allah zai ƙara shimfiɗa mishi, ya ja mishi rayuwa fi dunya, yastadrijuhu, Allah zai istidrajin shi. Duk wanda yake yana cikin bata, Allah zai iya istidrajin shi a duniyar nan. Amma istidraji har zuwa yaushe? Hatta, wato gaya kenan, hatta idza ra'aw ma yu'adun, har sai sun ga abin da ake musu alkawali a duniyar nan, kamar ya ce kal qatl wal asr, kamar kisar da za a yi ko da kama su da za a yi a firzunoni lokacin yaƙi, kamar Badar da Uhud da sauransu. Imma al'azab ma yu'aduna, ko imma al'azab, ko da Allah ya azabta su bil qatl wal asr, wa imma sa'a, ko Allah ya ba su hasiran tashin kiyama al-mushtamila ala jahannam, wanda yake ta ƙunshi jahannama, fa yadkhuluna, su shiga jahannama. Ɗayan biyu, in kaga Allah ya makafurai jinkiri jinkiri zuwa lokacin da zai kama su da azaba tun duniyar nan, ko Allah ya aiko iska da wuta ta ƙona gidajensu, ko Allah ya kawo musu ambaliyar ruwa, ya ga azaba dai iri-iri, daki-daki da Allah ke wa kafirai, ko ita suke jira, ko wasu kuma ya ƙyale su har sai ran tashin kiyama, wanda yake za a kuma azabta su a cikin jahannama, wa iyadu billah. Fa sayalamuna man huwa sharrun makanan wa adhafu junda. To a lokacin nan za su sani wane ne yafi mafi sharrin wuri da mafi kuma raunin jin, wato runduna a wanan masu taimakon su. Ahum amul mu'minin, a lokacin za su sani su ne suka fi ƙarfin soja da runduna da kuma mafi kyawun wuri, ko mummunai? Domin ko junduhum shayatin, dan shaytanu ne su ne rundunonin su, wa jundul mu'minina alaihim mala'ika, su kuma rundunonin mummunai shine mala'iku. Kafirai suna da shayatin, musulmai suna da mala'iku, kuma kusan mala'iki ba a haɗa shi da shaidani. Allah ya ce inna kaida shaitan kana da'ifa. Shaitan bai da wani ƙarfi, sai dai kawai ya ruɗa mutane. Ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Bai da wani ƙarfi, sai dai kawai yana kiran mutane, mutane na ansa mishi. To,
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
To bayan Allah ya azabta su koko ɗayan biyu, ko azaba ko tashin kiyama, to me Allah yake mu'minai? Wa yazidullahu alladhina ihtadaw, wanda suka shiru bil iman, da imani, hudan, Allah zai ƙara musu shirya, wani shirya kenan, hudan, wani shirya akan shirye su. Wa bima yanzul alaihi min al-ayati, da abin da Allah ke saukawa na ayoyi, wal baqiyatu salihat, kuma abubuwan da suke wato wanzuwa, suke dawwamuwa, hiya ta'at, wato ayyuka salihai banda suke dawwamuwa, huwa at-ta'at tabqa li sahibiha, su ne da'an da za su rage da mutum. In mutum kai aikin alheri na sallah ko sadaka ko azumi ko ma menene, shine zai zauna da kai. Amma sauran abubuwa, dukiyarka gaba ɗaya za ta koma dukiyar wayansu. Naka ɗin nan as-salihatul al-baqiyatu salihat khairun inda rabbika, to yafi alheri wurin Ubangijinka, thawaban, yafi alheri wurin samun lada, wa khairun maradda, kuma yafi alheri ya zama shine ma yuraddu ilaihi, abun na makomar da za a koma zuwa gare shi. Wa yarja'u bi khilafi a'malil kufar, saɓani aikin kafirai, iyakan aikin su duniya. Wal khairiyya, cewa wannan yafi alheri wurin Ubangijinka, albaqiyatu salihat huna Fi muqabalati qawlihim, wato ana yi ne a fuskanci maganar su da suke cewa ayyul farqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Wane ɗaya daga cikin ɓangaren nan biyu ne yafi alheri wurin zama da kuma yafi alheri cewa na jama'a, ai al-jama'a wa awanan. Wa illa fahum la thawaba lahum. In ba haka ba ma, ai ba ma magana khairiyya a ce musulmi na mumini ya fi alheri akan na kafiri, domin kafiri babu ma abin da za a ce wannan ya fi alheri, dan ba su da lada. Wa aqibatuhum la khaira fiha, kuma abin da za su makoma su babu wani alheri, balle a ce na musulmi ya fi alheri. ثم ذكر تعالى ما يعجب من تخيلات الكفار التي لا تستند على حجة. Yanzu nan Allah zai ambaci abin da zai ba da ban mamaki na takhayyulatul kuffar, yanda zaton abubuwan da suke sawarawa a kansu, yanda kafirai suke sawara abubuwa a kansu, allati la tastanidu ala hujja, yanda ke ba a jingina ta kan wani hujja ba. Faqala afara'aita alladhi
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
To Allah yake cewa afara'aita, shin kai wanda ake karatu da kai ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka so kai waye, afara'aita, shin baka gani, allazi kafara bi ayatina, wannan da ya kafirta da ayana, yani lamma tuliyat alaihi, lokacin da ake karanta mishi ayoyin ya kafirta da su, misalin su al-As, al-Asi ibn Wa'il. Asi ibn Wa'il mushriki ne na Quraysh. Wa qala istihza'an, da aka ce mishi, da aka gaya mishi game da ayoyin Allah, ya ce la'utiyanna malan wa walada ala taqdir al-ba'd. Wato wannan yurwa an ruwaito anna al-Asi ibn Wa'il, wannan mushriki Quraishi, talaba min Khabbab ibn Art. Khabbab ibn Art sahabi annabi ne, min al-Badariyin, wanda ya aiki yanda yaƙin Badar. Me ne ma wurin shi? An yaqida lahu ujrata amalihi, cewa ya biya shi aikin da ya mishi min as-siyagha, wato na wani aiki ya mishi na kira, cewa ka biya ni. Wa khawwafahu bil ba'th, sai shi ya tsoratar da shi, shi musulmin ne ke nema haƙƙin shi daga wannan kafiri al-Asi bin Wa'il, sai bai so ya bashi, sai tsoratar da shi bil ba'th, cewa fa akwai ran tashin kiyama, ba'da al-maut, bayan mutuwa, min haythu wuqu'ul majazat fihi, yanda ke za a samu wato lokacin da za a tsallake abun nan sirati akan shi. Wa qala lahu al-As, sai As ya ce mishi yana istihza, yana mai izgili da shi, wa ta'annutan, yana mai kan wato kin bashi abin da yake haƙƙin shi, ya ce la'utiyanna malan wa walada. Ita in ran tashin kiyama ne ma, kamar yadda Allah ya azurta ni a duniya, dan tashin kiyama ne ma kana tsoratar da ni da tashin kiyama, to la'utiyanna malan wa walada, ranar tashin kiyama ma za a bani dukiya da yaro. Wato kamar yadda Allah bai tozarta ni bai ni'iman ya bani ni'ima ya azurta ni a duniya, to ranar tashin kiyama ma da kake magana can din ma Allah zai bani dukiya da walada. Wani abu ya same shi ya faɗi ko? Fa uqdiyaka wa halafa yaminan fajira. Yace to in Allah ya bani ran tashin kiyama, to zan biya ka kuɗin aikin nan da kamun. Sannan kuma ya rantse mishi da rantsuwa na ƙarya. Fa uqdiyaka, fa uqdiyaka. Oh, to, attala ghaib.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
To Allah ke magana da wannan al-Asi bin Wa'il. Attala ghaib, shin ya leƙa ya ga gaibu ne? Ay alamahu, koko wastagana bi hamzatil istifhami an hamzatil wasl fa hudhifat. Shin attala al-ghaib, shin ya leƙa ya ga gaibu ne? Am ittakhadha inda Rahman ahadan, koko ya riƙe wani alkawali ne daga mai rahma mai jinkai, bima yu'ta ma qalahu, cewa Allah zai bashi abin da ya faɗa. Daga mutum ya neme ka ka bashi biya abun shi kaki, ya ce to shikenan akwai ranar tashin kiyama ran da za a tsallake sirati, Ranar ka biya ni. Sai ce, to ya gaya maka ma ranar? Ai ni ma ranar Allah zai bani dukiya da yaya. Shin ya ga gaibu ne ko ya ɗauki wani alkawari daga Allah cewa Allah zai bashi? Kalla.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
To Allah ce kalla, kai to ai la yu'ta zalika, la, ba za a bashi abin nan da yake faɗa ba. Sanaktubu, ai kuma yanzu za mu rubuta, na'muru bi kitabati, za mu yi umarnin mala'iku su rubuta abin da ya ce Allah zai bashi dukiya da yara ran tashin kiyama, shi yasa yake hana mutane abun nan. Ma ya kula abin da ke faɗa, wa namuddu lahu min al'azabi madda, kuma za mu ƙara miƙa mishi daga azaba miƙawa. Ya naziduhu bi zalika azaban fawqa azaba kufrihi, za mu ƙara mishi wata azaba kan azabar da za a makafurai, domin shi kuma ya kasance yana izgili, yana istihza'i da ranar tashin kiyama. To da Allah ya ce attala al-ghaiba am ittakhadha inda rahmani ahdan, yani ba za ka iya cewa za ka ba mutane abu wani abu ranar tashin kiyama ba. Allah ya ma alkawali. Waye Allah ya ma alkawalin ranar tashin kiyama da zai iya cewa shi zai ba wani? To mu musulmi, shin ba a samu mutane masu ba mutane alkawalin ranar tashin kiyama ba? Kuma mutum alkawalin, to shin sun ga gaibu ne ko sun riƙe wani alkawali daga Ubangiji ne? Ba abin da suka riƙa. Ashe kenan duk wanda ya zo ya ce zai baka kai kaza, zai baka kaza, kai ko da ya ce kai wani abu addini kana da kaza, sai ka ce daga ina ka samu. In bai da inda ya samo, to shin ya ga gaibu ne ko Allah ya ma alkawalin cewa in an yi kaza ana samun lazara kaza? To ta wannan hanyar mutane da yawa sun durmuye kuma sun cutar da jama'a da yawa. An cutar da mutane ta hanyar cewa an san gaibu, ta hanyar cewa ga wani abu an yi alkawali. Duk wanda ya zo da wani falala ko wani abu wanda yake ba ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ta hanyar shi, in dai falala ne, ba iya sani sai ta hanyar risala. Allah shirya da mu.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
To wannan rithuhu ma yaqul, ba yana maganar cewa Allah zai bashi dukiya da yara ba? To ai dukiyar shi da yaran shi da suka ruda shi a duniyar nan, mu ne zamu gaje su. Wa yatina, kuma zai zo mana yawmal qiyamati fardan, shi kadai zai zo ran tashi kai, la mala lahu wala walad. Kowa zai tashi zindir shi kadai. Tufa ma, tufa da zaka rufe kanka ran tashin kiyama za a tashi zindir. Awwal ma yuksa Ibrahim alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin farko da za a ba tufa ya suturta kanshi shine Khalilullah Ibrahim alaihi salam. Amma kowa da annaba da kowa, Aisha take tambaya annabi ya sha'ani haka maza da mata, ya ce kai, ai sha'anin tashin kiyama ya wuce wani ma ya duba wai alfajir farjin wani sha'anin, domin kana neman masu ina zaka je. Kun san kuma jiran kiyama ya fi tsananin wahala akan ma shiga, don za a zo mutane su in ma dai wutar zanje, to a sa ni dai ma wuta in huta, in san na huta, don fargaban hisabi. Ya Allah ka sauƙaƙe mana wannan faza'al akbar. Wattakhadhu
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
To wattakhadhu ay al-kufar min dunillah, suka riƙe baicin Allah ko ƙasa da Allah awfan, gumaka, alihatan, suka mai da su alloli, ya'buduna, suna bauta musu, li yakunu lahum izza, domin su zama musu aza, wato mutane masu ƙarfafa su, ay shufa'a ko kuma su musu shafa'a, ceto, inda Allah, wurin Allah, bi an la yu'azzabu, dan kai musu azaba. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, suna riƙe wani ba Allah ba dan su zama musu izza, ko su zama musu ƙarfi, ko su zama musu su ne za su cece su wurin Allah. Wayannan ayoyi ana karanta suna kufar Quraysh Makka, amma kada hankalinka ya nisa ka tsammani musulmi ya tsira. In musulmi ya riƙe wani ba Allah ba yana neman izza gare shi, Yana neman kariya gare shi, balle kuma ya tsammani ma mulki da sa'a sai tare da shi, to duk ya fada cikin wayannan kuffar. In kun duba haka ya halin mu yanzu, ya halin mu muka zama mutane. Allah ke cewa muna ga suna fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Zaka ga musulmi masu raunin zuciya suna kutsawa cikin Yahudu da Nasara da suke nema, suna cewa to wallahi muna tsoro in ba haka ba musiba za ta same mu. Wato inda yana da Yahudu da Nasara, inda ana yaba shi daga Pentagon ko daga CIA headquarter ko daga White House, inda yana shiri da su, shi mabsut, yana ji ya samu natsuwa. Amma in bai shiri da su, sai ya ji kamar duniyar nan za a kwashe mishi ita. Wannan fa kafirci ne, kafirci ne. Ba su ganin shugaban Ukraine da ya je wurin Trump yana gaya mai magana, shi ma yana ba da ansa da bai dace ba ko? Amma akwai wani shugaban Larabawa wanda ke kusa da Palestine, wanda yake shi ya kamata su taimaka, ya je gaban Trump. Trump yana cewa za mu ƙwace Palestine, mu kori mutanen, a gyara wurin ya zama wurin shaƙatawa da shan iska. Gashi fa a kusa da shi kuma yana kiran kanshi sharifi. Ina sharaf? Shi kuma da ya zo bayani, to ai za mu haɗu ƙasashen Larabawa, za mu yi tattauna, amma abin da za mu tattauna, za mu ga maslahan Amerika ba a taɓa ta ba. Shi ne fara faɗa, maslahan Amerika ba a taɓa ba. Sannan kuma za mu duba mutanen mantika ne, mutanen wurin su ma mu ga cewa maslahan su ya tafi. Yani ga wani munkasir amamal kafir, ba izza. Sannan kuma in ya dawo gida, sharifi, sharifi, ai sharifi ne. Ina gaya muku abin da ke faruwa da yanzu, abin da ke faruwa kenan. In suna gaban Turawa ne, shi kenan munkasirin sun lakwasu duta, lakasu duta ta yi rauni. Amma in sun zo gaban mu, mu kuma nan ne sai kaga izza. A dinga nuna bayan Allah cewa ana da ƙarfi, ana da dukiya, ana da yara da sauransu. Iyakarsu izzar su akan mu. Allah shirya da mu. Amma duka wannan subulul kufur ne. Kamar yadda Allah yake ma wannan Al'asi bin Wa'il wa'azi, to haka yake ma shugabannin musulmi wa'azi. Amma alhamdulillah mun fara samun wani generation na shugabanni suna tasowa. Mun fara ganin su har dai ƙasashen Afirka sun fara tasowa, masu tsayawa ga wayannan Turawan mulkin mallaka, daga masu koransu, kamar irin ƙasar Mali a kore su daga Niger, a kore su daga abun nan. Wannan babban ni'ima ce Allah ya fara fitar mu. Mu ma insha Allah ku yi hankuri, da sannu sannu Najeriya za mu kai, insha Allah za mu kai wannan lokaci. Kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Kalla, suna ganin wancan da ƙarfi da izza a gumaka da sauransu, amma mai Allah ya ce? Kalla, ai la mani'a min azabin, ba abin da zai hana azurta su. Sannan kuma sayakfuruna, ya'ani ai al'aliha, su wayannan allolin da suke bautawa za su kafirta bi ibadatihim, da bautarsu. Aw yanfunaha, ko ay yanfunaha, za su ce a mu ba ku bauta muna ba, kama fi ayatin ukhra, wa ma kanu iyana ya'budun, ba mu suka kasance suna bauta ba ya Allah. Wa yakununa alaihim dadda, kuma su zama kan su didd, masu ƙiyayya da su, ai a'da. Wa fi qamus diddahu, in an ce diddahu fil khusuma, in ana khusuma aka ce wannan ya zama yana saɓani da wancan, min babi radda ghalabihi wa man'ihi bi rifqihi, min babi radda ko didda radda galabahu, ya galabe shi kenan, wa mana'ahu, kuma ya ana shi bi rifqin, da ta hanyar laluma. Thumma Aqaba ta'ala, sannan Allah ya zo mana yanzu da ayoyi an madmuni ma taqaddama, abin da ke ya ƙunshi duk abin da ya gabata, fi ma ya'ti min ha huna ila akhir sura. Yanzu sura za ta zo kamar da summary abin da ya gabata na kissoshi da bayani cewa Allah bai cancanta ya zama yana da ɗa ba, Allah ya fi ƙarfin ya ce ma yana da ɗa. Me yasa ma ke neman ɗa? Sai Allah nuna mana kana neman ɗa ne don ya gaje ka, to Allah bai mutuwa balle ya gaje shi.
Kana neman ɗa ne dan rauni, washta'ala ra'su shayban. To Allah bai rauni, kullum shi ne alƙawi. Duk abin dalilin da kuke cewa Allah na son ɗa, to ai babu shi. Da yanzu abin da ya rage daga ayoyi duk za su zo ne su dunkule abin da sura na ta kunsa, a yi muna wato summary na abubuwan da shi ne Allah ke gaya mana. Alam tara anna
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
To Allah yake cewa alam tara, da kai wanda ake magana ko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anna arsalna shayatin, cewa muna aiko shaytanu, sallatnahu, wato muna dora su alal kafirin, akan kafirai, ta'uzzuhum, yani tuhayyijuhum ila al ma'asi. Ba ku gani yanda Allah yake muke aiko shaytanu suna zaburar da kafirai ila al ma'asi, na yin sabon Allah, aw tuz'ijuhum bi shidda, ko sun ka ingiza su da ƙarfi, aw tugrihim bi sautihim, ko suna ƙara jan hankalinsu da sautinsu, gair mafhum, sauti wanda ba iya fahimtar shi, ka azizul qadr, kamar yadda ake samu in tukunya tana tafasa, wal mirjal, koko butan shayi haka masalan tana tafasa, idza gala washtadda galyaniha, in ta cika da tafasa, hatta sama laha saut, ana jin wani sauti azzan, wato muna sa kafirai, muna sa shaiɗannu akan kafirai, suna ingiza su, suna ƙara tura su a ɓarna, azzan wato ingizawa. Wato nan ku kalli yadda Allah ke aika shaiɗannu akan kafirai, suna musu waswasi ne, nan waswasi suke musu su ƙara tura su a ma'asi. Ku kalli wannan yaƙin da aka yi kwanan nan a Gaza. Ku kalli yaƙin da aka yi a Gaza. In ba Allah ya aika shaiɗannu a kan wayannan shugabanni ba, ya za a yi ku bi anguwa gaba ɗaya, gari gaba ɗaya, kuna bi wai gidajen ne kuke ɓatawa ɗaya da ɗaya da ɗaya, ba ruwanku waye a cikin gidan nan, wai area ne gaba ɗaya ake so a darkake ta, a narke ta gaba ɗaya, ya zama in an ƙare yaƙin ma ba wurin da za su koma, sai a sake sabon sulhu. Suka bi suna ta faffasa gidajen mutane da bama-bamai. Wani babban masanin yaƙi ya ce wa'annan gidajen nan da suka rurrusa shi kuma shi ne sababin aka galaba su suka kasa yaƙin Hamas ɗin. Da yaya? Domin suna da manya-manyan tanka na mota, bullet ɗin da ke mota na tanka fa in an jefa ma gida fa gidan rushewa ke yi. To da suka faffasa wayannan gidajen sai zama musu gashi nan tulin duwatsu, tulin block. Sai ita tankan ɗin ba ta iya shiga ta fita yadda take so. To wurin ba ta iya shiga ta fita da yadda take so, su kuma sai su laɓe bayan wannan taron mene tulin suna halbe su. Yukhribuna buyutahum bi aydihim. Suna tsammani alheri suke. Sannan su kuma sun ba da sun tadhiya. Duk wani ɗan Gaza, Palestine ya san ya mutu, ya san ya shahada ne. Domin yana yaƙi ne domin gidan shi. Allazina ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu. Har cutar da su. Saboda haka sun shahada. To amma tunanin abi, a tsohon shugaban America Biden ya fito kwanaki 2 ko 3 kafin ya tafi, ya ce Netanyahu ya gaya mishi wai su yi carpet bombing. Carpet bombing shine a sa B-52, wani irin jirgin sama ne riƙe cike da bama-bamai, ana bi ana yin hasu kamar yadda ake shimfiɗa carpet, haka za a dinga yi ana yayyafin bam, carpet bombing. Sai shi Biden din ya ce mishi, "No, no, it's not possible, ba zai yi haka ba, ba zai yi haka ba." Sai ce a sai shi Netanyahu ya ce, "Ai ku kun yi." Sai ya ce mishi, "A'a, to ai shi sa aka United Nation." Ya ce, "Kun jefa atomic bomb kuma kun yi shi." Yana so ya hujja ma America da abin da ta yi, shi ma ya yi. Ashe niyan shi da Gazan nan ko mage ba za ta fito ba. Allah ya kawo mana sauƙi. To gashi nan wannan ya zo.
Shi kuma abin da suke yi, a cire su daga Gaza, a kai su Jordan, a kai su Egypt, wurin a gyara shi ya zama ana jin daɗi. A cikin irin wannan shine a samu ƙasar musulma mai da'awar musulunci, mai da'awar sunna, kuma ta ce za ta ba America tiriliyon 1 na dala. Ya billah, haka ya kamata? Hankali zai ɗauka? To ita South Africa da ta kai Netanyahu kotun duniya, su 'yan South Africa suka zo kuma suka ce akwai wata ƙasar Khalij, ita kuma ta daban, ta zo ta matsa mata, za ta ba ta kuɗi, za ta ba ta duk abin da take so. Wai abin da suke so, wannan ƙara da suka kai kotun duniya su janye shi. Shi yasa da aka ce wala tajidanna ashaddan nasi adawata lil ladzina amanu al yahudu wal ladina ashraku. Kullum muna mancewa da Yahudu da mushrikan Larabawa fa kansu ɗaya, bakin su ɗaya, kuma dukkan su zuriya Annabi Ibrahim. Balarabe in ba mumuni ba, to baƙin zuciyar shi kamar ta Bayahude take. In ba mumuni ba, shi kuma in mumuni ne har ya fi maka ɗan uwanka. In mumuni ne har ya fi maka ɗan uwanka. Amma in ba mumuni ba ne, to zuciyar shi kai, in ba zuciyarsu kamar ta Bayahude ba ne, yaya za a ce kashi 1 cikin 4 na man duniya yana ƙarƙashin ƙasashen Duwal Khalij, amma wai musulmai na yunwa? Ba wanda suke ba wannan dukiya sai kafirai ɗan uwansu, sai kuma Yahudawan ɗan uwansu. Kare Yahudawa suke yi. A Isra'il in ta ɗauki jirgin sama ta yi shawagi, da man su ne, da man su. To kai me za ka iya yi kai ƙasar ku? Kun ga mu nan Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi me khalifa. Duk inda kake kai khalifan Allah ne. Shi yasa mu yi tsaye a nan, kada mu yarda ba Yahudawa su zo su yi amfani da ƙasar mu. Shi yasa gaskiya na gode wa president na Najeriya da ya je meeting na ƙasashen Larabawa da musulmai, kuma ya ambata lafazan cewa abin da ya faru a ƙasan Gaza genocide ne, wato an kashe jama'a ne. Ina son gaya muku, ba kowa zai iya wannan magana ba, amma yayi. Dole mu yaba mishi. Ko ka ji yunwa dan shi, a dole yaba mishi. Eh, waye zai iya cewa is genocide? To saboda haka abin da shaidannu ke yi, kun ga Allah na aika musu shaidannu ne suna zuga suna yi haka. To aka ce ta'uzzuhum azza. Kullum su kuma masu son tsoratar da mutane shaidannu, irin ayoyin nan sai gaba, irin ayoyin nan suka da shi. Allah ya ce na aika su akan kafirai ko? Alam tara anna arsalna shayatin ala al-kafirin ko ta'uzzuhum azzan. Ke za ka ɗauko ta ka ce kuma akan musulmai kafuri ka shaitani ya zo ya uzzul musulmi na azzan, ta ya za ka ɗauko ta? Shi ma mun kafuran abokai ne. Istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajrana alladhi ajjat lana. Daɗin su juna suke ji. Yanzu ya tuna yawo shi yana ce yana jin daɗi, ya kashe musulmai, kuma yana jin daɗi ya kashe shugabannin musulmai, yana tsammani kashe shugabannin musulmai shi zai kawo mishi sauƙin yaƙi. Sannan abin da Netanyahu yake yi, ya je ya kashe wannan, me shugabannin ba sa yi? Me ba sa yi? Kashe mutanen garinsu. Akwai wani ɗan jarida kawai daga shiga embassy ya ji a canza mai passport, shi kenan ya narke ya ɓace. Kuma hukuma, Allah shirye da mu. To maganar shaitan cikin Kur'ani, in ba wato yana zuwa majazan, yana zuwa kuma haƙiƙatan. Almajaz shine idza ta'azzarat alhaqiqa yusaru ila almajaz. Kullum haka ne. Na san Sheikh Ibn Taymiyyah yana cikin mujaddidai, ya inkarin majaz. Me yasa inkarin majaz? Ya ce li'annahu bab li ta'wil sifat. Mutane suna ɗaukan shi ta yi wannan babban kuskure ne. Yani gaskiya ba ta buƙatan ƙarya Ta kare ta. Ko tana buƙata? Gaskiya ba ta bukatan kariya ƙarya. Wai baka cewa in kawo wani abu dan wai kaza zai faru. A'a, akwai majaz, akwai fil lugha arabiyya, kai fi jami'il lugatil bashar, ko ina akwai majaz. Yau in Bahaushe ya ce maka a bar kaza cikin gashinta, me yake nufi? Al'amarin a me? Akwai ma maganan kaza a cikin al'amarin? To, akwai majaz fil Qur'an, akwai majaz, akwai cikin lugha arabiyya, akwai fi jami'il lughat. Dan bashar ya fi ma ablagul kalam shine majaz. To dan yayi inkari ba wai shine kuma wai babu ba. Kamar yanzu rikicin da suke yi cewa shin hadisi a kasa shi ila ahad ila mutawatir, bai kamata ana yin wannan abin nan ba, domin bidahiyat ne. Misali yanzu gaya muku nan, akwai wani ku a cikin ku nan in na bashi Qur'ani ya rantse cewa an kashe Sardauna nan mita bai fi 100 ba daga wurin mu nan, akwai wanda zai ƙi rantsewa da Qur'ani? Kun san me yasa? Dan ya zama ilmul yaqin, ilmun mutawatir, ilmi ne yaqini cewa lalle an kashe Sardauna a nan gidan. Shine mutawatir, shi da ake nufi abu wanda babu shakka ya zama ilimi yaqin. To sojoji ne suka shiga Chukwuma Nzeogwu, Major Nzeogwu yana jan su, suka tsallaka gidan. Waye ne halbin shi ya kashe Sardauna? In an baka Qur'ani za ka rantse? Ba za ka rantse ba ko? Domin labarin da ya zo muna ahad ne, ba mutawatir ba ne. Me yasa ya zama ahad? Domin masu shaidun ba sa nan. Zai guda shi kadai, ba wanda ke wurin, sannan kuma ba adili ba ne balle ma karɓi maganar shi. Bata zo muna mutawatir ba. Amma da a ce ya fito da Sardauna nan gaban mutane jama'a ya halbe shi ya kashe shi, kamar yadda aka kashe Bisalla lokacin da yawa Murtala ku Bisalla, ko ba kashe shi aka yi gaban mutane ba? Ko ba za ka yi rantsiya cewa wallahi ni na ga an sa Bisalla an yi mai firing squad don ya sa hannu an kashe Murtala, ko ba za ka yi haka ba? Shine mutawatir, mutawatir. Amma akwai wata firka ko wata ɓangare na Hanabila, ɓangare ɗan kaɗan na Hanabila wanda suke cewa al-ahad yufidul ilm. Wannan ba a ma maganan su, hadha kharqun wa khiyana lil ilm. Ba a maganan su. Ta yi za a yi labarin ahad yufidul ilm? Wajen su baka misali, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mutane ahad kuma an yadda. A'a, shine ake magana? Ai ba shi ake magana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mutum zuwa mutane, mutanen nan sun san mutumin nan da manzon Allah. Ba daidai ba ne a ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ƙasa Faris, ko a ji labarin shi a wata ƙasa Misra, wanda wannan mutumin baka san shi da wancan mutumin ba. Sannan kuma ga tulul isnad, wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma, ta ya za a yi wannan ya zama daidai da wannan? Malaman dai musulmai duka gaba ɗaya qatibatan, wal ahlul hadith wal usuliyun da kuma duka ulama sun yadda cewa al hadithul mutawatir wanda ya zo kamar ana zuba ruwa daga bakin mai shine yufidul ilm, wanda kuma yayyafi ne wannan yufidu dhann. To amma zan ɗin nan wa yajibu al amal bil dhann. Dan me yasa? Dan ku mutane dukkan aikin ku da zan kuke yi, kuma da zan kake yi ba? Da zan ne kake yi, da zan ne kake yi. Misali ne nake ba mutane, mai mota ya fito zai shiga motar sai gaba makulli, sai tuna, a ina ne na shiga da ina ne? A na shiga toilet, na shiga kitchen, amma ban zagaya bayan gida ba. In ya koma gidan nan neman makullin nan ina zai je? Amma lokacin da zai toilet ya tabbata akwai awo, amma yana aiki inda zaton shi ya rinjaya ko? To kai ma in hadisi ya zo, malamai zaton su ya rinjaya a wannan hadis, to wajaba al'amalu bihi, wajaba al'amalu bihi. Shi yasa duka yana zuwa fil a'mal ne, baya zuwa fil aqida, baya zuwa fil aqida indi ahad ne. Misali, ba kai kafirta mutum dan hadisi ahad, Kawai shi bai yarda da shi ba, za ka iya kafirta shi ba. Amma in abu ne wanda yake abin da ba, kamar yanzu wannan hadisin sihirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sufyan ibn Uyayna, babban malamin hadisin da ya ruwaito hadisin da kanshi, ya ce haza ashaddu ma yakunu min as-sihr in kana kaza, in kana kaza. Ya ruwaito hadisin da Aisha, an ruwaito ta an Hisham cewa ai ma Annabi sihiri, sai shi Sufyan ya ji abin bai dace ba, bai zauna da shi ba, domin akwai mu'arid, abin da ke nuna ba haka ba. Ni wallahu ya'simuka in tattabi'una illa rajulan masfura. Bai kamata a ce an ma Annabi sihiri ba. Saboda haka ya ce to kuma ga hadisin nan ya zo maki, in dai ya kasance haka, to iyakan abin da zai iya yi kenan sihiri, ya sa ka manta da abu. Hadisi ne sahihi, amma akwai shakka a cikin shi. Ko ko za a ce Sufyan ibn Uyayna dole sai ka imani ayi ma Annabi sihiri? La, ba dole ba. Saboda haka wannan musun, don Allah mu bar nuna jahilcin mu gaban mutane. Kuma akwai wani abu, an ce muku kar ku buɗe wannan babi, an ce ku mai da mutane kan Akhdari, me Ashmawi, inda ba a faɗo inda aka ɗauko hukuncin ko? Domin in ka koma inda aka ɗauko hukuncin, to za ka buɗe babin da kuma za ku shiga rikici har ma ibada a bata. Ba yanzu muke maganan wacce ta shafa farjinta ba, ko namijin ya shafa zakarin shi? In ka ce ka ɗauko dalili kuma mu zo Bidayatul Mujtahid, to wani ma ya ce in namiji ya shafa zakarin shi alwalan ma tana nan. To yaushe za mu dinga rikici? Kuma su suka buɗe wannan ƙofar nan. Yani tazayyanu bil hadith wa abal hadith an yuzayyinahum. Kuma su zo su ta faɗa da mutane. Sannan kusan wani abu ni kusan me yasa nake musu faɗa, nake jin haushin al'amarin su akan yan bid'a? Domin mu ne likitocin da za mu yi maganin bid'a, muna lallashin su su yadda su sha maganin bid'a. To sai kuma likitan shine kuma ya haukace. Ko fahimta? Shine matsalar da muka samu. Kuma na su wancan a hankali ba da hujja zaka, domin duk littattafan da sun yarda da shi, in ka matsa musu ce a wayancan kutubul ghaib ne, ilmul batin, sai a hankali a gaban sarkin musulmi an yi an ce to tunda kutubul ghaibu ne, kutubul batin ne da amun nan, to ku ajiye su don Allah. A gaban sarkin musulmi aka yi sulhu, to ku ajiye su ku bar karantawa musulmai. Me kenan? Musulmin ya buɗe rediyo sai dai ya je da ake sallah, ake azumi, ake hajji, kuma yadda ake sallah da sauransu, azkar da sauransu, ilmin zahiri ko an kai ga wannan fa. Yau kuma tsaya mu taimaka musu, a'a mun buɗe kuma, a'a mu ne Malik, a'a mu ne Bukhari ma, mu ne Muslim ɗin, domin su ɗin fa su ne Bukhari da Muslim ɗin, domin suna ingantawa suna da'afawa. Yanzu nan na ji wani ina ɗan ganin shi da gashi, yanzu nan naji yana cewa wai aka tambaye shi azumi mutum ya ji ladan na kiran sallah shin ya zai yi? Ya ce ci gaba da ci abincin shi. Hatta wanda suka yi aiki da hadisin nan sai da suka ce in ya kasance an sallah danin yana kiran sallah kafin alfijiri ya fito, domin sallan asuba an yadda a kira ta kafin mai alfijiri. Kun gane? Sai kana da wannan ilimin cewa wannan lada ne yana kira ne kafin alfijiri ya fito. Kuma kaga su ɓata ma mutum azumi, su ɓata maka sallah, su kai ba har aƙida ma sai sun ɓata maka. Yanzu magana aljannun nan waye kawo ta watsa ta cikin ƙasar nan? Aljannu, tsoron aljannu. Allah shirar da mu, Allah ya sa su gane su dawo a bi hanya. A kwana nan ko? To ai abu ɗaya ne kawai nake son ce yau da ita shedan cikin Qur'ani Allah ke gaya muna innahu lakum aduwwun mubin ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kafatan wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. To ko dai A bata na kawai shi kenan.
Ai mu bata.
Eh, kawai shi kenan.
Tana da buƙatar bayani sosai.
بسم الله الرحمن الرحيم. Nasiha meɗen hannde, al-ikhlasu fi ddin, waɗugo ikhlasi nder diina. Ibadallah, ya onon maccuɓe Ceniiɗo. Amara Allahu nnasa bil ikhlasi fil ibadati. Ceniiɗo umri aduna waɗgo ikhlasi nder rewki mo. Qala Allahu ta'ala: "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin." Walaa ko lilaaɗo umri ɓe, sey ɓe ngaɗa ikhlasi nder diina makko. Wa amara rasula nafsahu bil ikhlasi al ibadati lahu. Kanko lilaaɗo hoore makko, umri hoore makko e waɗgo ikhlasi nder ibada makko. Fa qala ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Inna anzalna ilayka alkitaba." Minon jippinan ma deftere, bil haqqi, e goonga. Ginnohon fa'budillaha, ndewa Ceniiɗo, mukhlisan lahu ddin, a ɗon waɗa ikhlasi nder diina makko. Wa man yuridu al-ijabata fi du'aihi fala yasa'uhu illa al-ikhlas. Ko mo yiɗi to waɗi do'a Ceniiɗo jaɓana ɗum do'a muɗum, to walaa ko heƴata mo sey to waɗi gin makko, waɗi ikhlasi nder ɓernde makko, naaji goɗɗo. Ta waɗi gin goɗɗo, to sey Ceniiɗo warduma e makko. Qala ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Wa aqimu wujuhakum." Ndarne geese mooɗon, inda kulli masjidin, to ko ndeye juulirde, njuulon gi Ceniiɗo, wad'uhu mukhlisina lahu ddin. Kuma nodde mo, ndewe mo, e on ɗon ngaɗa ikhlasi nder diina mooɗon. Wa man yara ahwala nnasi al-yawma yara ajaban. Ko moye raarata nder kuuje aduna hannde yi'a ko woodi kayeefi. Haysu nnasa yansibuna alkamarati fi salatihim. Yi hannde aduna ko no juula hay to ɓe tiggi kameraaji ɓe kocca juulde nde ɓe juulata. Wa ɗawafihim, e wostaaki suudu Ceniiɗo to ɓe njehi hijjugo, sey to ɓe kocci ko'e maɓɓe. Wa a'malihim, e kuuje maɓɓe, yura'una nnasa, way ɓe ɗon kolla aduna kuuje maɓɓe ɗe ɓe ngatta gin Ceniiɗo. Sey ngi'a neɗɗo yehi umra ko yehi hijjugo, e hocca hoore muɗum, e faɗɗa nder wayaaji, way gin duniya yi'a o yehi o hijji ko o yehi umra. Wala yazkuruna Allaha illa jaharatan, ɓe mbaawataa ɓe ciftoro Ceniiɗo sey e njayri, sey to ɓe kolli kamɓe raɓɓe ɗo hon rewɓe Ceniiɗo. Wa ilaaju, to in ɗume maagata ɗum? Huwa al-ikhlasu, kanjum woni fuu ko ngatta, ngaɗa gin Ceniiɗo. Li'annahu yudahhirul qalba, gin kanjum watti gi Ceniiɗo ikhlasi, e ɗum moƴƴina ɓernde, e ɗum senina ɓernde, minal hiqdi, dow e aniya kalluɗum, wal gilli, e ko halli, wal hiyanati, e waɗgo ha'inci. Rawahu Ahmad wa Ibnu Majah. An Zaidi bin Sabit radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, lilaaɗo wi: "Salasatun la yughillu alayhinna." Fii tati ɗum watta nder majjum, sey o wi: "Imru'un muslim", neɗɗo juulɗo, o watta ko ɗeye kuuje sey ikhlas nder ɓernde makko. Al ikhlasu al amru lillahi, ko ɗume o watta, o waɗay gin Ceniiɗo. Gin nohon kulen Ceniiɗo, fuu ko ngatten, ngaɗen gin makko, moƴƴinen ɓerɗe meɗen, ɗalen waɗki riya, ngaɗen ikhlasi nder ɓernde meɗen. Nonnon Fulɓe wonɓe nder ladde, to on tuubay, tuubon gin Ceniiɗo, ngaɗon ikhlasi nder tuubuki mooɗon, en jooɗoɗon e mooɗon, en waɗa sulhu e mooɗon gin Ceniiɗo, naa way ga en rokka on ceede. To mi daroto sey to Allah laamiiɗo yaari en jaango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah jaabo Modibbo. Bismillah. Akramakallah, tambaya guda ɗaya sai masu buƙatan addu'a guda uku. Wannan suka ce mata masu ciki kuma cikin ya kusa haihuwa suna shan wahala azumi, me za su yi?
To, duk macen da ya zama tana da juna biyu kuma yana wahalar da ita, wahalarwa wanda yake zai iya kawo Tsananin ciwo ko ma salwanta, wannan ya halatta gare ta ta ajiye azumi. In ta ajiye azumin nan kuma, wanda ta haihu ta saukar da wannan juna biyun nan, sai ta rama wannan azumi bayan ta kare jinin biki. Sannan kuma babu ciyarwa a kanta, amma wasu malamai suna so duk da haka kowane rana da ta rasa ta fitar da mudu ɗaya ta baya.
San ta rama azumi ko bayan?
Ta rama ta fitar da mudu.
Mudu na. Sai iyalan Malam Yakubu mai kayan miya da ke Abuja Road Gasa sun ba da ₦1,000, suna son a mishi addu'a Allah shi mishi rahama.
To Allah ya saka mata da alheri.
Wani ban Allah ya kawo ƙur'ani guda biyu da kuma ₦2,000, yana so a mishi addu'a da shi da iyayen shi.
Allah ya karɓa.
Masha Allah. Salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad sallam. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا.
آمين.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله.